Kumbotso Local Government ta zo. Kumbotso Local Government sakamakonta ya zo, kuma mutane su je su bibiya a gidan rediyon Kano da kuma Dala FM da Nasara Rediyo. Sannan ba wani sakamakon zaɓe da za ka gani a Facebook kai tsaye ka yaɗa shi, wannan yana kawo matsaloli. Yanzu gidan rediyo kusan guda uku a jihar Kano suna faɗin sakamakon zaɓe kai tsaye. Sannan kuma abu na biyu, kowace local government an riga an san me aka samu zuwa yanzu. Domin a Kano ba inda ake yin zaɓe yanzu, na farko kenan. Na biyu kuma ba wani guri da ake ƙirga zaɓe a yanzu a Kano. Ko ina an gama ƙirgawa kuma an gama yin zaɓe. Magana ce ta tattarowa a kawo. Duk local government ɗin da bata kawo ba State Government Collection Center, ba zaɓe suke ba, ba ƙirgawa suke ba. Ko dai suna jiran wasu ƙauyukan local government ɗin su haɗo su kawo musu, ko waɗansu mazaɓu su kawo cikin local government a taho, amma ba zaɓe ake ba, ba ƙirgawa ake ba. Duk wani maguɗi da za a yi da wata ƙarfa-ƙarfa a gurin zaɓe da sayan ƙuri'a da ba da taliya da ba da atamfa an gama. Yanzu magana ce ta an riga abin da ka samu ka samu, wanda na samu na samu, tattara za a ƙirga a bai kowa nashi. Don haka yanzu duk 'yan Kwankwasiyya da suke jihar Kano, yanzu ne lokacin da ya kamata ku tsaya a kan local government ɗinku. Iya wannan wunin ne kawai ya rage muku zuwa dare. Ku tsaya tsayin daka, ku bi abin da kuka zaɓa, ku raka shi daga mazaɓa zuwa local government. Daga local government in ma ku 300 za ku biyo shi, ta yanda ko jami'in tsaro ba zai iya tarwatsa ku ba. Dan akwai azzaluman jami'an tsaro marasa daraja da ake amfani da su su zo da farar Hilux su tarwatsa mutane su yi abin da suka ga dama. To ku yi adadi mai yawa, ku biyo su, wasu a mashin, wasu a keke, wasu a mota, wanda ma za su biyo a ƙasa su taho a ƙasa a taho inda za a rako wannan zuwa state government. Wannan shine abin da ya kamata kowane ɗan Kwankwasiyya yi. Idan ka gaji a iya wannan wurin, sai kai asarar abin da ka daɗe kana jira na shekara 4. Dan zaɓe in Allah ya yarda an riga an yi nasara an gama. Domin duk sakamakon zaɓe inda ya zo, ba inda ba mu samu labarin da inda muka faɗi da inda muka ci, ba inda ba mu samu labari ba. Ba inda ba mu samu labari ba. Da haka yanzu a hukumance ne ba a bayyana wanda ya ci zaɓe ba, amma idan kana bibiya kuma kana da majiya, kowace local government in ka buga za su gaya ma ga sakamakon, jira kawai ake a kawo. In ka haɗa za ka gane waye wannan nawa ya samu, wannan nawa ya samu. A hukumance ne dai ba za ka ce ga wanda ya ci ba. Da haka mutane su yi ƙoƙari su tsaya su kula da abin da suka zaɓa. Yanzu maganar zaɓe ta ƙare, sai maganar kula da abin da kuka zaɓa. Matasa su fito. Duk maganar ina matasa ga ranar ta zo, kowa ya fito ya tsaya a rako kowace akwatu inda ya kamata.